إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu, ya ara mana lokaci, muka dawo cikin wannan babban gari mai albarka, garin Kankara, wace ƙaramar hukuma ce daga cikin ƙananan hukumomin wannan jiha mai albarka ta jihar Katsina, wadda kamar yanzu muka zo a shekara da ta gabata a murnar tattaunawa a rayuwar mashahurin masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Alhamdulillah, a yau muna wannan rana ta Asabar, 9 ga watan Sha'aban, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 8 ga watan Fabrairu miladiya shekara ta 2025. A wannan guri muna tare da manyan shanai da malamai da limamai da sauran masana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, maza da mataye, wanda kamar da aka saba duk inda muka shiga birane da karkara, kullum babban abubuwan da muke faɗa, babu wani abu sabo wanda za a ce mun ƙullo shi mun kawo shi tsaraba wadda a ce ba a san shi ba. Ba wani sabon karatu da za mu kawo ko wani sabon ilimi da za a ce ba a san shi ba. Bari dai muna zuwa wannan mai ziyara ta soyayya don Allah, alhubbu lillah, soyayyar nan don Allah, wannan ita ce take kawo mu wannan da'ira, wannan harka, wannan gida mai albarka na Malam Abdullah, daga Galadiman Gurbi almarhum Alhaji Abdullah, Allah ji da musu rahama. Iyaka kaɗai mu zo ziyarar nan ya ishe babban alfahari, mun isar da saƙon Allah, mun isar da saƙon manzan Allah, ziyara dan Allah. Saboda ya inganta a cikin hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wani bawan Allah ya je ziyarar ɗan uwansa Allah wani gari. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce Allah ya turo wani mala'ika alama darajatihi akan hanyar shi wannan mai zuwa ziyara.
Wannan mala'ika ya zo da siffar mutum, ya ce, "Ala gafarta malam, ina za ka je?" Ya ce, "Zan je ziyarar ɗan uwana ne a Allah." Sai ce, "Ka tabbata dan Allah ka je ziyararsa, ba wata ziyara ba ce wata take gaisuwa da roƙon iri?" Ya ce, "A zan je ziyararsa ne dan Allah." To wannan mala'ika ya ce da wannan mutum, "To Allah da ka zo ziyara dan shi, shi ya turo ni, ya ce yana son ka dan Allah, ya yi ma gafara." To ko iya nan muka tsaya mu a wannan zuwa da muke a wannan gari mai albarka, ba wani sabon karatu da muke da shi, hasali ma ba ma karatun, kawai soyayya dai kurum. Kuma saboda lokaci, akan hanya ake, kuma zama ne ƙayyadadde, don kada wahami ya ɗauke ni, akwai 'yan uwa maƙota da muke wa jaje saboda ƙabiya da ta same su na irin waɗannan ibtila'i. To mune musu jaje, Allah kiyaye gaba, Allah kiyaye dukkaninmu. Da kuma muna yin ta'aziyya ga shi limamin wannan nahiya da ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. To alhamdulillah, yan uwa, shi Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, a duk lokacin da za a tattauna akan rayuwarsa, magana ce ta mu koma mai wa Allah godiya, godiya ta ijaji, samarwa da babu mu Allah ya samar da mu. Wannan babbar abin godiya ne. Kuma da Allah ya samar da mu ɗin, ya yi mu ainihin mutane, kuma a mutane ɗin ni'ima bayan ni'ima, ya bar mu musulmai, a musulmai ɗin ya bar mu, ya ajiye mana manzan Allah, ya ajiye masa mu, iya be mu a cikin littafi al-aziz, ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah iya be mu mu al'umma manzan Allah. Kuma alhamdulillah, cikin godiya ga Allah, a cikin al'ummar manzan Allah mu muna daga waɗanda muke ta ganin ni'imomin Allah, kuma muke gode wa Allah saboda muna ƙaunar manzan Allah, kuma muna son sahabban annabi gaba ɗaya. Ita ce matafiyarmu, ƙaunar manzan Allah da sahabbansa gaba ɗaya, da alayen gidan manzan Allah, ‘ya'yansa da jikokinsa, ahlul baiti Rasulullah, da ‘yan uwansa, duka muna daga cikin masoyansu gaba ɗaya, babu ragin daka, ba ma ware ko ɗaya daga ciki. Wannan ita ce fahimtar mu, fahimta ta ahlus sunnati wal jama'a, ita ce fahimtar mu. Akan fahimtar ahlus sunna muke. Muna son manzon Allah da duk sahabbansa da ahlul baitihi, da girmamawa ga matayen manzon Allah. Ba mu da suka, ba mu da wani kallon raini ga ummahatul mu'minina, matayen manzon Allah gaba ɗayansu. Duka muna girmama su, iyayenmu ne, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi mu'minai fiye da karan kansu su mu'minai din, kuma matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iyayen dukkanin wasu mu'minai ne. To mu matayen manzon Allah kullum ummahatul mu'minina muke kiransu, iyayenmu ne saboda matan manzon Allah ne. To Allah ya ajiye kuma cikin girmama sharifa waliyai, kuma muna daga ‘yan ƙarƙashin tutar wani babban wali yardajjen Allah, al-Qutbul Maktum, shine Maulana Shehu Ahmad Tijani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Wannan godiya ce akan godiya. Ko iya nan muka tsaya shikenan, fa ni'ma, mun gode wa Allah. La in shakartum la azidannakum. Sannan Allah ya ajiye mu a cikin khalifofin Shehu Tijani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu, a cikin khalifofinsa sai ya ajiye mu a ƙarƙashin babbar tuta, babbar inuwa wadda babu hankaken rana a cikinta, babu zafi a cikinta, babu gargada, babu hallaka a cikinta. Ita ce inuwar Maulana Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu, wanda duk mutumin da ya san ni'imar da Allah ya ajiye shi a cikin inuwar shehu, To godiya bayan godiya, sai ya rasa ba me zai ce a godiya, domin Maulanmu Shehu radiyallahu ta'ala anhu da kansa yake faɗa, yake cewa: "Wala yaku qishrud dini hazza muhibbina, bal lubbi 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 ma da kai." Rabo a addini na masoyanmu ba ɓawo ba ne, bari dai gwaiduwar gwaiduwar gwaiduwa ce, ko ƙunduwar ƙunduwar ƙunduwa ce. Shehu Ibrahim, kullum muna faɗa, maulanmu a Najeriyance mabiyan maulanmu Shehu radiyallahu ta'ala anhu a mafi karanci ka samu mutum miliyan 60 zuwa miliyan 70 masoyan Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Wannan a cikin littattafan manyan malamanmu kullum suna faɗar wannan. Shehu tun a baya ma suke faɗar wannan, tun a baya, cewar mabiyan maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ba su ainihin gaza mutum miliyan 60 zuwa miliyan 70 ba. To a samu wannan mutum mai mabiya irin wannan, a ce kuma an musu shaidar duk inda ka ji maganar tashin hankali ba su ba ne, ba a tashin hankali da almajiran Shehu. Wannan faɗin dai an fahimci koyarwar Shehu, ba a taɓa tashin hankali. Duk inda ka ji tashin hankali da sunan fahimtar wani ra'ayi na addini, to insha Allah za ka samu ba ta daga cikin koyarwar almajiran Shehu radiyallahu ta'ala. To wannan babbar ni'ima ce wadda shugabannin Najeriya sun san wannan, ma'aikatan Najeriya na fili da na ɓoye sun san wannan. Duk inda za mu yi taro, za a ga an shiga lafiya, an dawo lafiya. To irin koyarwar Shehu kenan. Shehu mai masoya da yawa, idan mun zauna kullum magana ake ta tarihin haihuwarsa, wadda an haifi Maulana Shehul Islam wa Sadatul Anam a shekara ta 1318 aka haifi Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Wannan shekara hijiriya kenan. Wannan tarihi na ranar haihuwa ita ce mafi inganci, shekara ta 1318. Duk da yake akwai ƙauli na shekara ta 1320 da aka haifi Shehu, wato a watan Rajab aka haifi Maulan Shehu Ibrahim, a watan Rajab a wannan shekara da muka faɗa. Amma a shekara ta miladiya, Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala an haife shi a ranar 17 ga watan Oktoba, miladiya shekara ta 1900 daidai. Waccan shekara da muka faɗa ta musulunci 1318, akwai ƙaunin da yake nuna cewa an haifi Shehu Ibrahim a shekara ta 1320, wanda Sha Ali Sisi ya kawo a cikin shimfiɗa ta Kashiful Ilbasi. Amma nassan daga sahabban Shehu sun ce Shehu Ibrahim da ya dubi wannan tarjama ta Shehu Ali Sisi, wanda sahabin Shehu ne shi Ali Sisi, kuma sirikin Shehu ne, kuma kalamul faibati ne, shine alƙalamin faiba. Shehu ya ce: "Aliyu khadimi khazin sirri katibi bi tazini madahi kada ala kullu fa'iq." Wai Shehu ya faɗo wani akan matsayin Ali Sisi. To amma Shehu da ya dubi wannan tarjama ce wannan magana cewa an haife ni a shekara ta 1320, ko a gurin manya kaji, in ba a gurin manya kaji ba ka ƙyale. Kuma muƙarana ba su bahasi akan tarihin Shehu, za ka ga Shehu ya shekara 77 ne a hijiriya.
Shekara 75 a miladiya. Kuma Shehu ya taso a gaban mahaifinsa, ya haddace Alƙur'ani Shehu. Domin mu kamar yadda muka lissafo godiya ga Allah da Allah ya bamu manzan Allah, to babbar mu'jizar manzan Allah Alƙur'ani. Duk wani ɗan cikin al'umma manzan Allah ba shi da wani babban abin alfahari sai babbar mu'jizar manzan Allah, ita ce Alƙur'ani. Wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Wannan babbar mu'jiza kenan ta manzan Allah. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, da sauran irin nasoshin da Allah ya nuna girman manzan Allah. Ko da yake shi Alqur'ani tun daga farko har ƙarshe ma duk yabon manzan Allah ne. Haka sai Ibrahim ya faɗa yi salli alaman umaru lam yadrihi wa suwaru min nurihi wa suwar madahul lahu min al-ali. Gaba ɗayan Alqur'ani yabon manzan Allah. To wannan babbar mu'jiza sai muka samu Shehu Tijjani Abul Abbas, saboda mu 'yan Tijjaniya a nuna mana ba mu da wani littafi sama da Alƙur'ani. Shehu Tijjani ya haddace Alƙur'ani tun yana ɗan shekara 7. Da munkirai suna ta inkari, suna ta inkari. Za a zo zamanin Sahibul Faidatu, ɗaya daga cikin almajiran Shehu Tijjani, da yake cewa: "Fantaji alal hifz kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim shauqi wa hubbi fi la yashfihi siwa hululi wa tarifi." Allah yassare hadda Alqur'ani ta zama an saki bonanza ta ko ina da akwai. To idan mu mutanen manzo Allah, babbar mu'jizar annabi mu Alqur'ani, to babbar mu'jizar a babbar karamar Shehu Tijani wanda ya zama mashahuri a tarihin duniya, Shehu Tijani haddace Alqur'ani yana ɗan shekara 7. To maulan mu Shehu Ibrahim shi kuma ya samu haddar Alqur'ani da ruwaya ta Warshi tsakanin shekara 7 sa zuwa shekara 9. Shehu Ibrahim bai kai shekara 10 ba ya haddace Alqur'ani. Kuma abun mamaki, duk da ba tartilan za mu ɗauko tarihin Shehu tun da ba sanin sa muka yi ba, amma idan ya gawurta ya gawurta, kaji ya je Misira ya ja sallah wanda ba wani bakan fata da ya sake jan wannan sallah. Idan an tambaye shi a ina kai karatu, sai ce a gurin babansa, a gurin babansa Shehu Ibrahim kenan. To kaga shi kenan ba mu da abin daura ne da kaiwa da kawowa irin kulawa da Alƙur'ani. Wannan shi sa za a ga dukkanin gidajen muƙaddamai, sahabban Shehu da almajiransu, za ka samu imma akwai makaranta ko akwai zawiya ko akwai masallaci, za ka samu tsaye suke da sallah. Kuma shi yasa muke ba ma ƙasa a gwiwa. Daga nan idan mun tafi, Allah kai mu Kano lafiya, wani gurin ma za mu wuce. Kullum abu da muke gaya matasa a yau ba a gobe ba, waɗanda suke da'awa da faiba, faiba, faiba. To wannan faiba ɗin, Shehu mai masoya da yawa, to yaya take? Ya kamata matasa mu fahimci waye Shehu gwargwadon fahimta, mecece koyarwar Shehu, menene mazhabin Shehu. Ya ce: "Wa sa'aluni an habibi wa mazhabi, jawabi Rasulullahi hina uji." Idan suka tambaye ni waye masoyina, ina matafiyata take, sai ce jawabi Rasulullah. Ni amsa ta masoyina, matafiyata manzan Allah. Hina ujibu, a lokacin da zan amsa wa masu tambaya ta amsa. Wani gurin za ka ji Maulana Shehul Islam yana cewa: "Wa nahju sabili wadihun liman ihtada wa qad khaba man yabghi ujaji wa ilm." Yace wallahi hanyar tafarki na a fili take. Wannan muke gaya matasa abokanmu da waɗanda muka ɗan girma, mu tsaya mu nutsu. Shehu lamarin nan na Allah ne, ba na wasa ba ne. Da wasa ya sa babu yadda za a yi Shehu radiyallahu ta'ala su haɗu da Sarki Alhaji, sarki wanda ya fara zuwa aikin hajji a sarki a sarakunan Fulani na jihar Kano, su haɗu da shi a shekara ta 1337 suka haɗu. A 1935 suka haɗu da Sarki Alhaji. Malami ne shi kansa Sarki Alhaji, amma saboda bisharori ya sallama wa Shehu, ya zo ya kawo ziyara bayan shekara 10, domin Shehu radiyallahu ta'ala ya kawo ziyara nan Kano shekara ta 1945 a bisa ƙauli mafi inganci. Kuma Ya baiwa malamai littafin Kashiful Ilbas. Wannan dalilin tasa radiyallahu ta'ala anhu ya ja hankalin waɗanda suke malamai ne na Kano da kuma sauran jihohi. Ko a yanzu ko bakan kowa ba aka ɗaga mashhur Ɗahiru Usman Bauchi baye-baye da Allah ya tattara a ƙarƙashinsa a rayuwarsa da 'ya'yansa da almajiransa da intajat da Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo a cikin rayuwar nan bawan Allah a yanzu a ido hayatihi, ko baka san kowa ba aka ɗaga ma Sharif Ibrahim Saleh da darajojinsa da matsayin da ilimin sa hadisi, ko baka san kowa ba aka ɗaga ma iya waɗannan mutum biyu. In dai mutum yana da insafi ya san maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu bai zo da wasa ba, ba wasa ce ta kafa harkar faila ba, ba wasa ne kafa harkar faila ba. Wannan ana taƙaitawa ne akan mutum biyu ɗin nan, amma idan aka ce ka lissafa irin waɗannan gingima gingiman bayan Allah, masana alƙur'ani, masana hadisi, masana fiqh, masana luga, masana balaga, masanin duk wani abu na alheri. Haka a ɓangaren wato dukiya ko sarauta, ka lissafa a garinku, a jihar ku, za ka gane Shehu lamarinsa Allah ya yi masa albarka. Wannan shi ya sa ka ga masu hankali sun tsaya sun saurara al'amuran nan. Kuma matasa na yanzu ba shiga ce ta ƙazanta ko surutai na ɓarna ko ɗauko fatawar Iblis, fatawar Iblis shaiɗan. A ce ba kai in kai ɗan faila ne ba sai ka yi sallah ba, ba sai ka yi azumi ba, wani ma ba sai ka yi wanka ba, ba sai ka yi wanki ba, ba sai ka yi aski ba, ka tafi da guzuzun a wata shiga ta shirme wadda kai ka san ba haka magabata suka yi ba. To wannan shine kalubalen mu a yanzu. Amma albarkatun Shehu radiyallahu ta'ala wanda jaddada sunnan nan yana cewa raja'i rafa'ud dini was sunnati allati tajahala al aqwamu fi kulli qaryati. Kamar ka tambayi Shehu radiyallahu ta'ala, ka yawo duniya, ka zaga gabacin duniya, yammacin duniya, ƙasashen Larabawa da Afirka gaba ɗaya, Amerika kwa sai karama ta tabbata jikan Shehu ne ya shiga da jikinsa, Shehu Hassan Sisi. Fagadartu autani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qaddu kalala li Hancock min Bangkok ja'a khadimukum yuwali lakal asfar. Zaka ji bi Baljika yawmun bi ganata wal ahyar qudan. Haka zaka ji karashi biha khallabtu ahla mawaddati. Kamar ka tambayi Shehu radiyallahu ta'ala, dattijo sannu da aiki, ka karaɗe duniya, dattijon kirki yau ba kenan, me kake nema? Ke raja'i rafa uddi. Wallahi tallahi manufa raja'i na rafa uddi addini, la ilaha illallah Muhammadu rasul shine maradina. Ba sai da sayarwa na je London ba, ba sai da saiwa na zo Najeriya ba, ba da sai da saiwa na je Ghana ba, ba sai da saiwa ta kai ni Egypt ba, ba sai da saiwa ce ta kai ni, a'a, raja'i ya fa addini. Babban buri na daga addinin Allah. Wasu sunnatin lati tajahala ala qawamu fi kulli qaryati. Babban buri na daga sunnar Manzon Allah. Shehu sai da ya je har fadar Vatican Italy ya kirawo Papa na wannan lokaci ya ce ka sallama wa Annabi Muhammadu za ka samu ladabi. Bai sallama ba, Shehu yana bula raka'a biyu ya ce na baka lafiya. Shehu a Ghana a wani gari Tamale ya musuluntar da mutane mutum 4,000 a rana ɗaya. Kuma ma 4,000n nan coge aka yi mana, ba mutum 4,000 ba ne, domin Shehu ta yi fatul adda. Ita dai Ghana kamar yadda Najeriya Turan Birtaniya ne suka mallake ta mulkin mallaka, haka Gold Coast Ghana. An ce mutanen da Shehu ya musulunta a rana ɗaya da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sun kai mutum 12,000. Amma jaridar Ghana saboda ta Ingila ce sai suka ce wani mutum wanda yake a ƙasar rainon France ce, tunda ana kallon hararagarki hararagarki.
Sai suka ce mutum 4,000. To mu je ma mutum 4,000 ne, kai mu je ma mutum huɗu ne, kai mu je ma mutum ɗaya ne. Tasili da jadali kenan. Ai mu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Sayyidina Ali cewa la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min umrin ni'am. To shewa a da'awa kwanan nan da aka yi maulidin Shehu Ibrahim a Kano, an tambayi shugaban da suka kafa ma al'amarin a gidan rediyo, ana shirin da shi live, aka ce ya magana da'awar Shehu. To shi wanda aka tambaya ɗin, tare da darajarsa da girmansa, na ji ya ba da amsa, na ce kash, ina ma ina gurin, ina ma ina gurin, ina ma ina gurin. Shi dan jarida ne yake tambaye shi yaya magana da'awar Shehu, sai ce a Shehu ai bai da'awa ba. Ka san da'awa daban, addawa daban. Idan bai gane wannan ba, addawa kira izuwa la ilaha illallah. Shehu ai sahibu da'awa ne. Da'awa kira izuwa ga la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Amma abin da ake kira da'awa a yaran mu na harkar yan Tijaniya ko sufaye ko yan dariƙa, aka ce da'awa kamar mutum ya dinga kuri yana faɗar abin da bai gani ba, kamar mutum ba shi da wani kashafi ya ce yana ganin kaza, ko an tattauna da shi jiya kaza, ko ya ga kaza a mafarki. Wani ma ya da'awa ko shi sharifi ne bayan ba haka ba. To wani ita ce da'awa. To Shehu bai yi da'awa ba, amma ya yi addu'awa. Kuma ita kanta da'awa din, idan mutum ya samu abu ya yi da'awar wannan abun, Shehu ya yi da'awar shine sahibul faida, kuma an buga, an auna, an auna, an ga haka. Su Shehu Gibrima suka sallama, irin su Shehu Man Tijjani, irin su Shehu Man Zani Kafanka da sauran manya-manyan shehannai na Afirka suka sallama a haka. To Shehu ya yi kira zuwa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wannan shine abin da muke tattaunawa a cikin gudunmawa. Shi ɗaya ne daga cikin al'umman manzan Allah ya yi kira zuwa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ko ba da takobi ba. Shehu ba da takobi ya yaƙi ba, kurin usulubi ne, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Duk garin da ya je, in kai shehi ne ka yarda, ba ƙwace ma almajiranka zai yi ba. Raja'i rafa'ud dini was sunnatin lati, sai sunnan nan. Wai kana jin ahlul kitabi wa sunna, to Shehu Ibrahim ne. Sunna da Alqur'ani, Shehu Ibrahim ne. Can da ya bayyana ma ba wannan istilahin cewa mu ahlus sunna ne, ba wannan. Yaushe Shehu ya zo Najeriya? Na faɗa a 1946. To wannan da'awa ta kitabu wa sunna a 1970 wani abu ma aka fara ta, 1970 wani abu, shekaru 30 da wani abu da bayyana Shehu. Duk inda kaga kabaru riƙe hannu a sallah kan, to tajdidin Shehu Ibrahim ne. Ko mutum ya yarda ko bai yarda ba, kuma ko ya sani ko bai sani ba. Ka san wayan siyasa za ka je suna cewa ko kana so ko baka so, ko kana kuka ko kana dariya. To wanda duk ya riƙe hannunsa a sallah, tajdidin Shehu Ibrahim ne. Kaga ya ce raja'i rafa'uddini wasu sunnatin lati tajahalaha al-aqwamu fi kulli qaryati, da sunnar da jama'a sun jahilce ta a kowace alƙarya. Iyaka kabaru a'a, bari ka ji, duk inda ka ji a masallaci an ce qad qamati salatu, qad qamati sala, kafin ku yi mun yi kafin ai daran aka yi kurɗi. Inda ka ji qad qamati salatu, qad qamati sala, tajdidi ke fari. Inda ka ji assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, tajdidi ke Ibrahim. Inda ka ji an yi saukar Alqur'ani a makarantar Islamiyya, a zauna a rubuta allo, a rubuta Alqur'ani da chalk, wannan ka tuntuɓi Mahamudu Salga, Allah ya ji kansa, ma'ana tuntuɓe mu mun ji wannan. Tuntuɓi sa Muhammadu Sanusi na farko, mun ji wannan. Tuntuɓi Malam Aminu Kano ɗan siyasa, su suka bayar da gudunmawar kafa Islamiyya. Kaga ashe kenan man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyama, in ji manzon Allah. Maganar kafa Islamiyya, har malam ɗan almajiri a yau ɗin nan an yi saukar ɗalibai 147 a yau ɗin nan a masallacin Shehu Tijjani aka yi taron. Na gani sun magayyace ni saboda taron shan Malam Abdullahi Amini na abokina na hannun dama ta, shi sa ni ban samu damar zuwa gurin ba.
To duk inda ka ji kafa makaranta, ka tafi Gusau a karfa kuma lawo zawiya, su zawiya suke cewa. Nan in ka zo ka zana da su Jafaru Katsina da sauran su Malam Alti da sauran ire-iren su a kafa ta malam, su ne ma ake tsanar su akan kabarin din da kare kamata salat da kafa islamiyya da haddatar da mutane alqur'ani. Wai wace da Shehu Ibrahim ya da'awar ya ce raja'iya rafawaddini wa sunnatin lati tajahalaha al-aqwamu fi kulli qaryati ɗin nan, daga addini da sunnar da al'umma sun jahilce ta a kowace alƙarya. Kamar me a cikin sunnan nan? Kamar tafsirin azumi, ai Ramadana ne zai kama ko a sa tebur, ga Alaramma a kusa yana jan aya, na ga mai fassara a kusa. To wannan aka gwalla wannan sunnar tamu ce a Najeriya. Shehu Ma Tijjani ne ya fara kafa ta. Shehu Ma Tijjani dan Usmanu shi ya fara zaunawa ijabaki a fasa, kamar yadda wani mashahurin mawaki na wannan jiha yake cewa, dan ba a gwaninta da tsoro mala mai tsoro ba su gwaninta, ko wane ne kuma ko ɗanwa Allah kau na san kun gane ko waye. To a ja baki a fasa a Ramadana dai da Allah yake shahru Ramadana allazi unzila fihi alqur'anu, ai wannan tafsirin almajiran Shehu Ibrahim ne suka fara wannan. A sauke alqur'ani a sallah asham, Shehu Matiya ne ya fara ta a Najeriya. A zo a zauna a sa makaranci ɗaya ya sauke Qur'ani daga Bakara zuwa Nasi. A lokacin da aka fara wannan tafsiri, Shehu Matijani yana raye. Shi ko Shehu Matijani yau shekarar 55 da wafati, yau shekararsa 55 da wafati Shehu Matijani. Amma tun yana raye assasa a zo a sauke alkur'ani a sallah asham. A lokacin idan an zo ayoyin sujjada, aka zo aka fada aka yi sujjada a garin Kano, sai ka ana la ilaha illallah, ɗan kabula sun kawo sabon abu. Ana sallah wai mutum yanke jiki ya faɗi, wai sujjada ɗin nan da ake. Yau duk gashi an ƙwace mana aikin, wai an mai da kawai ɗan Tijjaniya, ɗan faila, kaza mu kaza ni, mahaukaci mahaukaci, ɗan ƙwaya ɗan ƙwaya. Ina aka baro wannan alhairi? To matasa muke da hankali, kada ka kuskura da wani jagora da zai zo ya haukatar da kai. Ɗariƙar Tijjaniya ba na abu ne ɗariƙa in ka karɓa istighfari 100 da safe, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, kai lazimi. In la'asar ta yi ka sake haka, sannan sai wazifa, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum 30, salatul fatiha 50, la ilaha illallah 100, jawharatul kamal 12. Shine aikin. Ran juma'a kai zikiri, shikenan, ba rawa ba ne. Azkaru tarbiyya, in ka samu mai ingantaccen sirri wanda babu ibsha'i sirri, babu shirme a cikin lamarinsa, wanda ilimi ne na amana, kuma ilimin amana wannan ko a cikin rayuwa akwai ilimin amana. Ba kowa ne zaka tambaye shi duk amana ka da shi ya gaya ma adadin kuɗin sana kawai ba. Ba kowa da faɗa ba. A cikin dai masu ɗan ajiya a banki, wani tashi ya fito gidan shi, jama'a ni wallahi account ɗina naira kaza ne. Kowa ne zai faɗi wannan? A'a, shi ɗan adam yana da sirri. Ki saboda haka duk abubuwan da kake gani na wannan da zaka ga a addini har sun zama kamar su ake yayi, to malaman mu ne suka fito da su, suka jaddada su. Sai maganar tahajjudi yanzu da ta zama ko ina. Wannan kan tahajjudi, in dai a Najeriya kake, in an kwana 20 da azumi a zo a yi ta sallar dare, to in ka yi ka sani ba ka sani ba, Isa Rabi yana da kamasho a ciki. Shi ya fara ta, shi ya fara ta. To ina sauran wani aikin alheri? Mu abin da mu iya ba zagi, abin da mu iya ba sa mutane a wuta ba gaira babu dalili, ba can ba a ce kai dan wuta ne, ba can ba a ce kai kafiri ne, kai mushriki ne. A wallahi ba mu koyi wannan ba. Amma dukkanin ayyukan alheri aka jaddada wa mutane makarantar da subject ɗinta guda ɗaya ne, shine tarihin Annabi Muhammadu, shine maulidi, shine maulidi. Aka kafa wa al'umman manzan Allah makarantar da za su zauna su ji tun daga taɗawar fil adwari fi kulli haikalin wa ta badalin nasu karmin muqaddasan wa ja'a bi amri Allah da mubashir. Ka ji tun daga hasken nan Allahu nuru samawati wal ard, mathal nurihi kamishkatin fiha misbah, al-misbah fi zujaja, الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء. A ɗauko ma wannan ka ji ta ɗauwar fil adwar fi kulli haikalin. Laqad abada al maula wa ma samma abidun siwahu fa min anwarihi al arsh wal falak. Ka ji tadawuri har a zo magana hasken manzo Allah ya biyo tun daga Annabi Adamu izuwa Annabi Shisu izuwa Annabi Idrisu, irin sa Annabi Nuhu, har izuwa irin sa Annabi Ibrahim, Annabi Isma'ila, a kwangaro a haifi manzo Allah. To wannan karatun Maulana Shehu Ibrahim yana da kamashi a ciki. Kuma kai ne amfanin musulunci ka baka san tarihin manzo Allah ba, baka san tarihin manzo Allah ba. Yanzu ban da hikimar maulidi, in Rabiul Awwal ya kama ma ka ce zaka ba wala wani musulmi bai sani ba. Kuma makarantar maulidi, to Shehu Ibrahim yana da kamashi a ciki. Shi yasa idan watan maulidi ya kama, Rabiul Awwal, ko kana maulidi ko baka maulidi, wallahi ka san watan haihuwar annabi ne. Ko baka maulidi, ka san watan haihuwar annabi ne. Ranar 12 ga Rabiul Awwal an sami yancin kai. Shehu ya zo Tafawa Balewa da abokin aikinsa a Zukuye ne ko waye, ya ce to na samu labarin abokin ka kirinsa ranar Lahadi yana zuwa coci. Shehu Ibrahim yake gayawa Tafawa Balewa, ya ce kai kana zuwa masallaci? Ya ce ranka ala gafarta malam, wallahi ina zuwa masallaci duk sati, duk juma'a ina zuwa. Ya ce to kada a zo an haɗa ka da abokin aiki ahlul kitabi ne kiransa, a ce kai baka zuwa masallaci, baka nuna muhimmancin addinin ka ba. Shehu ya ce to tambaya ta biyu, an ce duk ranar 25 ga watan Disamba yana ba da hutun ranar haihuwar Annabi Isa. Shin wace hikima kai da za a gane kai musulmi ne, tunda kana da bawa a Najeriya kai ma? Wace hikima kai a haihuwar annabin ka? Yace ba na ba da hutun ranar haihuwar Annabi Muhammadu, amma ne ma alƙawari zan sa hutun haihuwar Annabi Muhammadu a cikin tsarin Najeriya. Kuma idan 12 ga Rabiul Awwal ta yi, ko mutum yana maulidi ko baya maulidi, sai an yi hutun ƙasa. Shehu ne ya kawo wannan a koyawa yara. Da ƙasar Hausa mata ba sa cin gado. Almajirin Shehu Ibrahim ne ya fito ce lalle a ɗauko wannan aya a jaddada ta. Shine Khalifa Sa Muhammadu Sanusi, shi ya fito da cewa lalle a baiwa mata gado, ya jaddada ayar Qur'ani, tunda Allah ta yusikumullahu fi auladikum lizakari mithl hazzil unsayin. To ina misal hazzil unsayin da da ba a gado a ƙasar Hausa? Almajirin Shehu Ibrahim ne ya jaddada, Khalifa Sanusi na farko. Zaka Shehu Ibrahim yana faɗa a wani baiti, yana wa najjini wa najjini kuwani ma'a Sanusi wa kaza a qawani. Ka tsamar da ni, ka tsamar da Kwame warka kurma ma'a Sanusi, da Sanusi, wancan Sanusi na farko wanda Shehu Tijjani zaka ji yana faɗa aiki waƙe Shehu Ibrahim da ya yi a aikin haji, ga Khalifa Sanusi a bayansa, yana yurafiqu la hajju Sanusi Muhammadu ariqul ulalil mu'minina amiru amiru Kano lakin li shamil adlihi bi Nigeria fawqa kumatu sariru aqama kitaballahi. Wannan almajirin Shehu Ibrahim Sanusi shi ya tsayar da littafin Allah ake aiki da shi, sawa'un qaribun wal ajanibi inda da na kusa da shi da nesa duk ɗaya ke musu hukunci, da Alƙur'ani yake aiki. Wannan abin ne ma ya taso har ya gamu da abin da ya gamu da shi saboda tsayawa ko za a tabbatar da shi an sassa mana kasa kasansa. Sarauniyar Ingila ta ce a gaya masa zai aiki da constitution na Najeriya, doka. Ya ce zan yi aiki da dokar ƙasa in ba ta saba wa faɗin Allah da Annabi Muhammadu ba. Waɗannan su ne mazajen almajiran Shehu Ibrahim, su ne mazaji. Ta saboda haka Shehu Ibrahim lamarinsa ba na wasa ba ne. Wallahi matasa muke isarwa da saƙo na gabacin duniya da yammacin duniya. Harkar faiba, in ka ji ana cewa faiba, ba fa shirme ba ce. Kai ka san shirme ne, ba za mu taso tun takanas mu to a'a, harka ce ta Allah, ta manzan Allah, a kula da ɗabbaka sunnar Annabi Muhammadu. Ɗayan mata ba sa karatu sai karatun ɗan akuyar lahira. Akwai karatun ɗan akuyar lahira da macijin lahira da mai kwanciyar tsakar ɗaki. Wallahi wannan ake a ƙasar Hausa. Zuwan Shehu Ibrahim ya modernizing ɗin mutane, aka kafa islamiyoyi. Farallan alwala guda nawa ne? Allah ya saka Shehu Rubuci ya ce ya je yawon wa'azi wani gari, zan faɗi garin, a can gaba da yake a wata jiha, kada su ji ne saboda ka san intanet, amma dai ni na san garin. Shehu Rubuci da ya gama karatu ya ba da cewar idan mutum ya yi alwala, in ya rihi, Alwalarsa ta warware. To kafin istidraji, Khalifa Sanusi lokacin da yake Kano tana haɗe da Jigawa, duk ƙasar da akwai dagaci sai da aka je aka kafa yadda za a dinga koya musu tsarki da alwala. To Maulan Musho Ɗalibu shi ke cewa da ya je wancan gari a gabas, wata jiha ce a gabas, ba Jigawa ba ce, da ya je ya gama karatu ya ba da fito cewa duk wanda ya alwala ya yi rihi, alwalar ta warware. To bayan an gama karatu wani dattijo ya zo ya ce, "Allah gafarta malam, na ji karatun ka." Ya ce, ya aka? Ya ce, "Yanzu idan aka yi alwala aka yi tusa, alwala ta warware?" Ya ce, "In dai an yi alwala aka yi tusa, alwala ta warware." Ya ce, "To ai da ni in ne sujjada na fi jin daɗin sakinta." To fa a wannan kaji sasari ko? To a wannan fa yanayi aka zo aka samu al'umma aka tsaya ba dare ba rana. A dan maƙotanmu daga Zamfara, Kebbi, Sokoto, duk da ɗaya ce da wani ɓangare na cikin jihar Neja. Amma a irin wannan nahiyar in akwai dattijai a irin waɗannan jihohi da sun san ba sa yin alwala, galiban taimama suke yi. Taimama ce mafi yawa a cikin lamarinsu, ba sa yin alwalar ruwa. Failan nan da ita ta tsaya. Saboda haka matasa, faila ilimi, faila ibada, faila mutum ya zama mai zama mai kacciyar da al'umma gaba. Wata gudunmawa ka kawo al'umma manzan Allah shine rafa'ud dini was sunnatin lati tajahala ala qawam fi kulli qaryati. Da idan ka ji la ilaha illallah to ba a yi. Bahaushe yana da wata karin magana da yake cewa in ka ji kira an samu, in ka ji la ilaha ta ɓaci. Wato inda ka ji la ilaha illallah sai ce lafiya. Inda ka ce la ilaha illallah Muhammadu sai ce lafiya. Sai da Shehu ya zo ya daɗa jaddada la ilaha illallah. Duk inda ka ji zakiru to mabi cewa zakiru, zakiru. Duk inda ka ji zikiri yawan la ilaha illallah, ita ko la ilaha illallah manzo Allah ta afdal ma qultu ana wan nabiyuna qabli la ilaha illallah. Haka maganar isar da saƙon manzon Allah ta muwasalat na zamani zuwan rediyo. Malaman Najeriya sun kai ruwa rana akan maganar rediyo. Wasu suka ce sam haramun ne a sa Qur'ani a rediyo. Ya ma za a yi ta inda za a sa goge, a sa garaya, a sa gangi, a sa duman girke, a sa molo, kuma a zo a cire a sa karatun Qur'ani? Haramun ne, duk wanda ya sa ya kafarta. Ja'in ja ta yawa ga malamai. Khalifa Sanusi dai na farko shine ya ce to ni ina da malami, kuma malamin nasa malamin babansa ne. Saboda ka san da Sarki Abdullah ya sallama wa Shehu, aka je aka gaya wa Sanusi, sannan yana ciro ma a Bichi, aka ce ai ga sarki ya sallama wani malami. Yace yanzu sarkin ne a yanda na sai ya sallama wani malami? Yace sai zai samu babansa Sarki Alhaji, yace ranku ya daɗe, an ce ka sallama malami. Yace na fahimce shi ne, kai ma in ka fahimce shi za ka sallama masa, kai ma in ka fahimce shi sai ka sallama masa. To hakan aka yi da aka zo da maganar rediyo. Yau tafsirai dai a rediyo sai gama kamar ba 'yan Tijaniya a ciki da yawa, kamar ba abu na gidansu, gonarsu ce, turinsu aka yi, maimai ne, su suka yi huɗa, su suka yi girbi, su suka yanke, su suka sussuka, su suka niƙa, su suka tinkaɗe, su suka yi tuwon, su suka yi komai. Mai kaza an bashi da kai. Yau in dai kaji أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك. Sai ka samu wai ba mutanen bane, an ture su, an yi ture kaza ɗebe kwai. Khalifa Sanusi na farko ya ce ina da malami, zan rubuta masa takarda. Ya rubuta wasiƙa akan Shehu, shin a gurin Shehu, shin karatun Alƙur'ani a rediyo ya halatta? Sai ya rubuta a gurguje, yana kan tafiya a lokacin, zai shiga har ƙasar Rasha a lokacin, Shehu yana kan hanya. Sai ya takaitacce wasiƙa ya ce gashi na ya halatta. Malamai na wata jiha a yamma da Kano, akwai wani gari, malaman malamai ne, wasu daga cikin malaman suka ce san bai halatta ba. Shine dalilin da suka sa Shehu ya Alhujjatul Baliga, su littafi na kusan da guda akan halaccin karatun Qur'ani a rediyo, fi kawai qira'atul Qur'ani fi radio. Sannan ba a yi iza'atul Qur'anil Karim min al-mamlakati al-arabiyyah as-saudiyya ba a yi wannan gidan rediyon ba a lokacin. Shehu ya rubuta mana takarda, ya rubuta littafi akan halaccin Qur'ani.
A rediyo. Shehu da kansa ya sai rikoda. Idan za a yi karatu, shi yake sawa mai rikodin ya danna ya ɗauka. Yanzu tafsiran da suke hannunmu, wanda tun daga firiya da tafsiri da ya fito muka ajiye Jalalaini, idan bana ta zo, in dai mun zauna, ni shekara ta 25 ina tafsiri, in bana ta zo shekara ɗaya ce ba a yi ba, shekarar corona. Eh, dan ita ta kawo mana bawon ce, ita ce kawai ba a yi ba. To tun da riya da tafsirin nan da muke dubawa a hannunmu na shehu, ba fa rubuta a shehu ba, a'a, a kaset ne. Mutanen Mauritania, Shehu Abdullahi Jejiba ya tattaro, Shehu Tijjani da gidan Shehu Abdullahi Jejiba ya tattaro, yana ji, ya kawo nan Najeriya kasa-kasan, aka bai wa MD Yusuf, wani shugaban 'yan sanda. Ka san shehu ko ina ya tattaro. MD Yusuf shi ke kaiwa a wanke wannan kasa-kasai a Ingila, aka dinga rubuta su. To Shehu radiyallahu ta'ala shi ya sayar koda da hannunsa, ya ce a ɗauka. A lokacin a ƙasar mu kyamar rediyon ake, ba da daɗewa ba. Mun san malaman da ba su daɗe da mutuwa ba. Wallahi in ka je da rediyo ɓangaren su, za su kama rediyon su dake ta a turmi, su mai da ta gari saboda gunki. Shehu ya zo ya wayar da kan mutane. Senghor, shugaban ƙasar Senegal a lokacin, har tambaye shehu yake, ya ce, "Dattijo, kana hawa jirgi da yawa." Kuma a lokacin wasu Turawan ma da gidadanci a kansu ba su cika hawa jirgi ba, tsoro suke ji. Amma shehu tun a lokacin yawo yake a jirgi. A taituka barran summa baharan wa ta'ira, a taituka tis'an summa asharan, wa innani a taituka hadhi fadini la turabbasi. Barhama kenan ba. Senghor ya ce, "Baba, kana hawa jirgi, ba ka tsoro?" Ya ce, "To na tsoro zan ji?" Sai shehu ya masa wani ilgazi, sai ce, "Ni tun ina jariri nake hawa jirgi." Ya ce, "Baba, ban gane wannan karatu, tun kana jariri kake hawa jirgi?" Sai ya ce, "Abin da nake nufi, tun ina ƙarami da aka haife ni, ana ce an haifi Ibrahim, an haifi Ibra, Allah ya raya shi. Wannan uwa ta miƙa, wancan uwa ta ce Allah ya raya. Allah da ya kare ni a hannun mata bai sa na faɗo ba, ai shi zai kare ni a cikin jirgin sama." To haka in ka zo magana sa loudspeaker, wannan da muka riƙe ɗin nan, a ƙasar Senegal a masallacin Shehu Ibrahim aka fara sata. A Kano mu a masallacin sarki aka fara sawa a lokacin. Allah ta kashe Malam Abdullahi Uwais, yana nan a raye, ya ce a lokacin da aka fara sa loudspeaker a masallacin mai martaba, wallahi wasu daga lokacin suka daina zuwa sallah gurin, ai kafirci ne. A 1980 to 1981 an samu wani fitinanne ya zo Kano, ya ce shi annabi ne, sunansa Mai Tatsi ne. Tatsinan nan fata da in ka sa riga mai matsalli Allah ta tsine ma, in ka hau keke Allah ta tsine ma, in ka shi ne fa Mai Tatsinan. Gaba ɗaya da waɗannan abubuwan ya condemning ɗinsu. In ka sa jallabiya ma ba kai ba fa, misali ne. To duk irin waɗannan Maulana Shehu Ibrahim ya zo ya wayar da kai, ba bai tsaya a nan ba. A yau ko mutum yana ɗariƙar Tijjaniya ko ba ya yi, ko yana faila ko ba ya yi, ko ya sallama Shehu Ibrahim ko bai sallama ba, idan ya je aikin haji ya yi ɗawafi, wata khizu min maqami Ibrahim musallan ɗin nan, wato maganar maqami Ibrahim ɗin nan da malamai suka ba da fatawa lokacin Faisal, Faisal sarkin Makka ne, an ce saboda jin girmansa da izzar Faisal a lokacin, yana jin Balarabe ne shi, saboda su Larabawa daman tun a bayyanar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suna ji da girman su da girman kansu. Sai da Allah ya ce, "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum." Allah ya gaya wa Larabawa wannan. Amma duk da haka a Faisal sarkin Saudiya, wallahi malamai suna gaya mana wannan magana, na ji ta daga bakin Sayyidi Mahmud dan Shehu Man Tijani a wata muhadara da ya gabatar. Yace Faisal saboda jin izzarsa a cikin Larabawa ma, in yayi hannu da sarakan duniya sai ya wanke hannunsa tun kafin corona ta zo a dinga sa wannan abu ana gogewa, saboda kawai jin isa. Yau sai ga Faisal shi ke zuba Shehu Ibrahim shayi. Kadimaka mallikul muluka wa amraha khadimaka makhdumul muluki amira. Wannan ba shine uban gidanmu ba. Ba ta kamata wato dan barewa ya rarrafe ba. Ba yadda za a ce barewa ta gudu dan ta rarrafe.
To wannan abu, Rabidatu Alamil Islami, Shehu ne ya kawo shawara ya kamata idan an yi aikin hajji, shi wannan sarki na Makka na wannan lokaci yana tattaro malaman duniya, haɗa musu abinci a ci, a tattauna. Sai Shehu ce ya kamata a dinga tattaunawa akan matsalar Falasɗin da maganar haɗin kan musulman duniya. Shine aka kafa Rabidatu Alamil Islami. Shehu shine sakataranta. To a lokacin da turmutsutsu ya yi yawa, aka ba da fatawar za a cire Muƙami Ibrahim saboda akwai turmutsutsun faɗuwa. Shehu ya ba da shawarar kada a cire Muƙami Ibrahim a inda yake. Sai malamai suka kaɗa ƙuri'a, aka rinjayi Shehu da ƙuri'a ta yawan mutane. Amma idan an rinjayi Shehu Ibrahim da ƙuri'a ta yawan mutane, ba za a rinjayi Shehu Ibrahim da hujja ba. Dalili kenan da ya Sabilu Salami fi Ibqa'il Maqami, ya rubuta littafi cikin dare ɗaya. Ya rubuta wannan littafin, ya baiwa kwamitin shura na Saudiya, suka duba, amma sun ja sun yi gaddama, sai da suka ɗauko muhandisun. Wannan kalmar daga bakin Mahmudu Sargana haddace ta. Sun ɗauko injiniyoyi, suka zo suka auna, suka ce Muƙami Ibrahim an auna shi, idan ana so a cire shi sai dai a sa masa nakiya ya dagargaje, kuma idan ya dagargaje har Ka'aba sai ta dagargaje. Dole aka bar wa dariƙonsa, dole aka bar Muƙami Ibrahim a inda yake. A nan da muke cewa wa fi sabili Muƙami Ibrahim ko wa fi dalili Muƙami Ibrahim zahara muƙamu Ibrahima. A dalilin Muƙami Ibrahim, Annabi Ibrahim muƙaminsa a irin wannan kuma darajar Shehu Ibrahim ta ɗaga. Shehu kullum zaka ji na magana akan Falastin, yana da ukuwa, yana kulla ukuwa. Kai, kafin zuwan Shehu Ibrahim ƙasashen Hausa, a da akwai Fulanin da ba sa baiwa mahauta 'ya'yansu saura ba. Wasu Fulani ba sa baiwa mahauta 'ya'yansu saura, kawai suna ganin ni abin da nake kalla ko bincike ne, to zai ga cewa shi da yake da dukiya an zo ana danne masa uwar garke, ana zauga mata wuka. To wala Allah kowanne ce, amma Shehu ya zo ya kulla kowa. A ƙarshe, saboda lokaci yayi, Shehu radiyallahu ta'ala a dalilin sa, a dalilin Shehu, Ibo duk da ba sa so mu ce Inyamurai, a dalilin Shehu a tarihin Najeriya Ibo ya fara karɓar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. A dalilin Shehu, Shehu ya ba da ‘'ya'yayensa an aura ko'ina. Shi abinda Shehu yake nema, ka zama musulmi mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kuma sunansa Shehul Islam. Shehul Islam ɗin nan umuman ne, umuman ne. Saboda haka muke da jan hankalin yan uwa, mutum ko da baya ɗariƙa, ɗan uwa ne, musulmi ne. Umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, wa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqi al-islam illa wa hisabuhum ala Allah ta'ala. Saboda haka Maulan Bashir Islami zaman lafiya ya kawo mana. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Najeriya matsalar da take ciki na rashin kwanciyar hankali, wallahi ba a samu wannan ba, Allah aka tsokano, saboda Allah ya ce: "Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, fa idza wa la yazala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, fa idza ahbabtu kuntu." Sai da aka zo aka koya mutane zagin bayin Allah, zagin salatin Annabi, zagin abubuwa da yawa. Yanzu an tsokano Allah. Allah mun tuba, Allah ya fi mana kurakuran mu, alfarman manzo Allah. Allah ya saka wa ƴan uwa da alheri, ga manyan malamai, manyan shehannai a wannan gari mai albarka. Allah ya ƙara kawo albarka da kwanciyar hankali a wannan nahiya da nutsuwa da arzikinmu na noma tale-tale. Arzukan nan namu na noma a irin waɗannan ƙasashe masu albarka, Allah ya dawo mana da shi ya ninka mana. Allah ya dawo mana da kwanciyar hankali da nutsuwa, alfarmar Sayyidina Rasulullah. Allah ya ji kan magabatanmu. Kuma muna da jaddada ta'aziyyar mu da liman da ya rasu, Allah ya jaddada masa rama, da maƙota waɗanda suka samu ainihin waƙi na da suke afkuwa, amma dai Allah ya kuɓutar da waɗanda aka kama. To Allah ya tsare mu, alfarmar Sayyidina Rasulullah, gaban mu da bayan mu. Shi Malam Abdullahi, Allah ya saka masa da alkhairi, da ƴan uwansa da mamanmu, Allah ya ƙara tsawon rayuwa mai albarka. Kamar yadda na ga manyan malamai, kamar yadda na faɗa, ni ba wani abu na sani ba, zuwa muka kurin ziyara ta ƙauna dan zatin Allah. Cewa Tijani yana wa akuhu Wa zawuhu qamu bil ukhuwati haqqaha litawadidi rada'u libana wafaqi hasalat ta'aruf wa tazawur bayna ababin zawi ifaqi. Wannan haka aka san duk ɗan Tijaniya ɗan uwa ne, haka duk musulmai yan uwan juna ne. Allah ya ƙara haɗa kanmu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sheikh Malam Aminu Mai Diwani Kano, muna ƙara godiya.